Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabataswa, darasinmu na littafin Risala. Alhamdulillah. Idan ba manta ba, a karatun da ya gabata mun tike ne a cikin wato siffofi da mutum zai gabatar da alwalarsa. Insha Allah a darasinmu na yau za mu shiga sabon babi. Malam yake cewa babul ghusli, babin da yake yin magana akan wanka. Idan aka ce wanka, ana nufin wanka na ibada, sawa'un wanka ne na Juma'a, wanka ne na Idi, wanka ne na ƙarshen period, wanka ne na biki, ko ma ya ne ne ma da inda wanka na ibada ne, kai hatta wankan gawa ga ne wa'annan wankan inda har mutum zai yi su a cikin ibada, to siffar su kala ɗaya ne. Shine malam yake cewa amma tuhuru fa huwa min aljanabati wa min alhaidi wan nifasi sawa. Malam yake cewa duk wani abin da ya shafi at-tuhur, at-tuhur mun faɗa daruskan mu na baya cewa idan malam ya ce at-tuhur yana nufin wanka. To ya ce amma tuhuru, amma fa lallai fa mu sani cewa ita wanka ko kuma ita tsarki, fa huwa min aljanabati, shin ya kasance daga cikin wankar janaba ne? Na'am, wa min al-haidi, ko dai ƙarshen yankewan jinin period, wa nifasi, ko kuma ƙarshen yankewar jinin haifuwa. Waɗannan duka wanka kala uku nan sawa, duk ɗaya ne, yanda ake yin su duka ɗaya ne. Kamar da muka faɗa, hatta wankan gawa kalan yanda ake yin su duka ɗaya ne. Inda wanka na ibada ne, ba bambanci tsakanin wancan da wannan. Malam ya ce fa in iqtasara al-mutatahhiru ala al-ghusl duna al-wudu'i ajza'ahu. Da mai wanka zai takaitar da wankansa a iya wanka ba tare da yayi alwala a lokacin da yake yin wanka ba, ajza'ahu, hakan ya wadatar da mutum. Wa afdalu lahu, amma fa mafifici a gare sa shine an ya tawadda'a, shine mutum ya fara yin alwala ba'da an yabda'a bi ghasli ma bi farjihi aw jasadi, bayan ya wanke duk wani abin da ya alakanci datti na jikinsa da kuma datti na wato gaban, wato private part nasa. Duk waɗannan abubuwan dole sai mutum ya fara kawarwa kafin ya ce zai fara yin alwala. A yayin da kuma ya alwala, babu abin da ya rage masa sai ya faɗa wankansa. To yin haka ɗin shine yafi a gare sa, shi mai neman tsarki ɗin kenan. Yake cewa min al'adha, wato daga datti. Summa yatawadda'u wudu as-sala, daga nan kuma sai mutum yayi alwala irin alwalan da ake yi idan za a yi sallah. An gane? Bayan ka wanke duk wani najasa a jikinka, sai ka yi alwala kamar yadda za ka yi sallah, haka za ka yi wannan alwalan nan. Daga nan kuma fa in sha'a, idan ka so ko idan ya so ko idan ta so, fa in sha'a ghasala rijlaihi wa in sha'a akharahuma ila akhirih. Idan mutum ya so zai wanke kafafuwansa a lokacin da yake yin alwalan, idan kuma ya so zai jinkirta, ba zai wanke wannan kafafuwan ba sai ya kammala wankansa kafin ya zo ya kammala, wato kafin ya zo ya wanke kafansa. Abin da ake nufi a nan, da janaba ya kama mutum ko kuma ma wani dalili na sanya mutum wanka idan ya kama mutum, idan ya zo ya shiga banɗaki zai yi alwala da farko, niyya kuma dama zuciya yake ƙudurtawa. Bayan ya yi alwalarsa, daga nan kuma sai ya ba zai wanke kafansa ba a lokacin da ya yi alwala ɗin, har sai ya kammala wankansa, daga baya sai ya zo ya wanke kafansa. In kuma ya so zai wanke har da kafafunsa duk a lokaci. Wannan shine karatun. Summa yaghmisu yadayhi fil ina'i, daga nan kuma zai nutsar da hannayensa a cikin bokiti ko a cikin ƙwarya ko a cikin wani abin da yake yin wanka da shi din. Wa yarfa'uhuma, sai ya ɗaga su, ghaira qabidin bihima shay'an, ba tare da ya ɗauki ruwa da su ba. Zaka sa hannun naka ka nutsar da wani hannun naka a cikin ruwan nan ka jika. Fa yukhallilu bihima usula sha'ri ra'si, daga nan kuma sai mutum ya tsitsefe wato ƙasa-ƙasan gashin kansa. Idan mutum ya kasance mai gashi ne, sawa'un mace ko namiji, za ka sa hannunka a cikin ruwan ka jika hannu, sai ka zo ka sassa a ƙasa-ƙasan gashin naka, saboda me? Ruwa ya samu daman shiga. Saboda me? Ba za ka yi ɓarnar ruwa ba. Saboda me? Da za ka ɗauki ruwa ka zuba kanka, za ka yi kai ciwon kai. Saboda malamai suka ce duk lokacin da janaba ta kama mutum, duk wani ƙuli a jikinsa wato zai ke buɗo. A yayin in kuma ruwa ya zo ya shiga, mutum zai iya fama da wato ciwon kai. Malam yake cewa summa yaghrifu bihima ala ra'sihi salasa gharafatin. Bayan kai haka, sai mutum ya ɗauki ruwa ya zuba kansa sau uku. An Gane, da kofi ne, da hannu ne, ko da me mutum zai yi, sai ya zuba ruwa a kansa sau uku. Ghasilan lahu bihinna, mutum kuma yana mai wanke su. Kana zuba ruwa a kanka, sannan kuma kana wankewa. Wa taf'alu zalika almar'atu, hakanan mace ma za ta aikata kamar yadda ɗa namiji yake aikatawa. Amma wa tadghathu sha'ara ra'siha, za ta kulla idan gashin nata da yawa ne haka, za ta kulla su a waje guda. Walaysa alaiha hallu iqasi, amma babu a gare ta za ta tsetsefe kisonta. Idan kanta kitso ne, ba za ta tsefe ba. Idan gashin ya warwatsu, sai ta haɗa su a waje guda, daga nan kuma sai ta wanke. Muka ce ba za ta wanke ba, za ta wato tsefe kisonta ba. Summa yufidul ma, daga nan kuma sai mutum ya zuba ruwa ala shiqqil ayman, sai mutum ya zuba ruwa a ɓangaren sa na dama. Yin hakan mustahabbi ne, da baka yi ba babu komai, domin ya ƙara maka lada ne. Sai mutum ya fara wanke ɓangaren sa na dama, summa ala shiqqihi al-aysar, daga nan kuma mutum sai ya wanke wato ɓangaren sa na hagu. Mutum zai kasa jikinsa kashi biyu, ɓangaren hagu da kuma wato ɓangaren dama. Malam yake cewa wa yatadallaku bi yadayhi bi ithri tabbihi, zai ke cuccuɗa jikinsa gaba ɗaya a yayin da kuma yake kan zuba ruwa ɗin, hatta yutimma jasadahu, har mutum sai ya maimaye jikinsa gabaki ɗaya da ruwa, ya san ko ina ruwa ya taɓa. Wa ma shakka an yakuna al-ma'a akhazahu min jasadihi awadahu bi ma'in, duk inda kake tunanin ruwa bai taɓa ba a jikinsa, sai ka bibiye sa da ruwa. An gane, awadahu, sai ka ƙara juya masa, sai ka ƙara zuwa ta kansa, ka ƙara wanke sa bilma'i, da ruwa, wadalki, tare da cuccuɗawa ɗin, biyadihi, da hannunsa, hatta yu'iba jami'a jasadihi, sai mutum ya kammala ya jiƙa dukkanin jikinsa da ruwa. Wa yutabi'u umqu surratihi, mutum zai bibiyi ramin cibiyarsa. An ce cibiya saboda wani lokaci za ka kai wanka ruwa bai shiga wani ɓangare a cikin cibiyanka ba, saboda wajen rami ne. To wani wajen nan za ka bibiye sa da hannunka domin ka tabbatar ka wanke shi. Wa tahta khalqihi, da kuma ƙasan nan makogoro har ya zuwa ga zuciya gaba ɗaya, mutum zai bibiyi wajen ya wanke su, ya tabbatar ruwa ya shafe su. Sannan wa yukhallilu ra'si wa yukhallilu sha'ri lihiyataihi, sannan mutum zai tsetsefe wato gashin gemunsa. Wa tahta janahaihi, mutum kuma zai wanke sosai ƙarƙashin hamatansa. Wa ma baina alyataini, sannan dukkanin abin da ya shafi mazauninka, nan ma za ka tsaya ka wawwanke su mai kyau, ka tabbatar cewa ruwa ya jika su, sannan kuma ruwa ya wanke su. Wa rufghaihi, sakan hakanan wa rufghaihi. Idan aka ce arrufgh, shi ma yana nan wato yana can ƙasan private part, wa'annan wuraren nan ma mutum zai tabbatar cewa ya wanke su. Wa tahta rukubataihi, sannan ƙasan gwiwa, saman gwiwa daban, ƙasan gwiwa daban. To ƙasan gwiwan ba lallai ne ruwa ya shiga mai kyau ba. Wa'annan wuraren nan duk mutum zai la'akari ya san cewa ya wanke su. Wa asafila rijlaihi, sannan ƙasan tafukan ƙafafuwansa, nan ma mutum zai tabbatar cewa ya wanke su, ruwa ya shiga. Wa yukhallilu asabi yadayhi, sannan mutum zai tsaitsefe yatsun hannayensa. Wa yaghsilu rijlaihi akhira zalika, sai mutum ya wanke ƙafafuwansa a ƙarshen ya kammala aikinsa na wanka. Yajma'u zalika, mutum zai haɗa wa'annan gabaki ɗaya, fihi ma litamami ghuslihi, wato wajen cikar wankansa. Bayan ka kammala wa'annan abubuwan gaba ɗaya, sai kuma ka je ka wanke kafanka daga baya, ga wanda ya jinkirta wanke kafa a lokacin da yake yin alwala, bai wanke da wuri ba. Walitamami wudu'i, daga nan kuma sai ya cikar da alwalarsa. In kana akharaha ghasluha, kanga in kana akhara ghasl, in ya kasance ya jinkirta wato wanke kafa din. Malam ya ci gaba da cewa wa yahzaru an yamassa dhakara, sannan mutum zai kiyaye wajen taba wato a private part nasa, fi tadalluki bi batni kaffaihi, wajen yayin da yake cuccuɗawa a wato tafukan hannayensa. Fa in fa'ala fa, idan kwari ya riga ya taba fa, wa qad aw aba tuhruhu a adal wudu, wankansa yayi, amma kuma zai ƙara sabon alwala, saboda karatun da muka yi a littafin Ahdari, duk mutumin da ya taɓa wato gabansa a lokacin da yake yin alwala, wato a lokacin da yake da alwala, alwalarsa ta karya. Wa in massahu fi ibtigha'i ghuslihi, idan da ya shafe ta a farkon lokacin da yake fara alwala, wa ba'da an ghasala mawadi alwudu, bayan kuma ya fara wanke wato guraren alwala, minhu, daga shi, falyamarru ba'da zalika, zai ci gaba da alwalarsa bayan haka, ala mawadi'il ghusl, a bisa wuraren alwala da ka taba.
To daga nan zaka ƙara komawa sabon alwala, inda ka wanke ɗin ma za ka kuma ƙara wankewa, bil ma'i, da ruwa, alama yanbaghi min zalika, daga abin da ya shafi haka, wato wayan wihi, sannan kuma mutum zai yi niyya. Abin da Allah ya sauwaƙa mana kenan da mu karanta a karatunmu na yau. Daidai mu Allah ya ba mu ladansa, kuskure mu Allah ya fi mana. Walhamdulillahi rabbil alamin.